Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ban yi niyyar magana ba, amma tun da kin tambaya, kamar yadda na tambaya kuma ni ma aka faɗa min har na samu sani akan abun, to bari mu baki amsa yanzu. Kin ce to menene da an mata ƙazafin? Wa tafi? Ƙazafi haramun ne ko a musulunci? Yana daga cikin manyan zunubai idan mutum ya yi wa wani ƙarya ko kuma ya zarge shi da abin da bai aikata ba ko ya masa sharri ba tare da yake da hujja ba. Allah madaukakin sarki ya ce ku guji yawan zato, saboda shi zato haramun ne. Haka kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi gargaɗi game da zaluntar musulmi ko kuma ɓata masa suna. Sannan shi kuma hukuncin ƙazafi haramun ne, musamman idan ya shafi zargin zina. Yana da hukuncin haddi na musamman ko da kwa a shari'a ne. Idan kuma ya shafi sauran zarge-zarge na ƙarya ko kuma ɓata suna, to haramun ne kuma babban zunubi ne. Wanda aka zalunta yana da haƙƙinsa a nan gidan duniya da ma lahira idan har ba a nemi yafiyarsa ba. Haka zalika zargin mutum ba tare da shaidu guda huɗu ba shi ma babban zunubi ne a musulunci. Ko a cikin Alkur'ani ya haramta yin wannan zargin. Babu, ba kyau, ba daɗi. Sannan kuma kowa ya san ƙazafi yana da ciwo. Wannan fa ba maganar kuɗi ba ce, a'a. Magana ce ta yadda gaskiya za ta yi aikin ta, saboda ƙazafi ne. Yawwa. Sannan kuma masu magana me yasa bata fito ita ta kare kanta ba, ta yi menene, ta yi menene. Ai masallacin ma da ta gina ma iyayenta ba ita ta je ta yi posting din shi ba. Tana da damar da za ta yi posting din shi. To waɗanda suke, to ita ta gina masallaci ma aka yi posting din shi, balantana waɗanda ma waɗanda suke, me zan ce, waɗanda suke dafa abinci a cikin take away suna ɗaukan bidiyo suna yaɗawa. Balantana ita da ta gina masallaci kuma ta ce ma iyayenta, ba ita ta yi posting masallacin nan ba. To idan ma yau Momee Gombe ce ta ɗauki masallacin nan ta yi posting, aibu ne? Aibu ne? Ina tambayar ka. Banda abin alkhairin da ta yi har ka gani ka yi magana a kan shi. Ta san ka ne? Ba ta san ka ba. Tana taimakawa, tana bayarwa. In ta yi sai ta fito ta faɗa, wannan ɗin ma ita ta faɗa. To saboda haka mu ba cewa muka yi wai ka fito ka ba da haƙuri ba, ba mu nema ba, cewa muka yi ka janye kalaman wannan ƙazafi da kai mata. Saboda haka Momee Gombe ta je ta miƙe kafafunta ta huta, lokacin hutunta ne ya zo. A ban mu mu zami, tunda ai neman haƙƙi ne. Taɓa ta yi, ai ba gidan giya ta je ta gina ba ko gidan karuwai. Masallaci ta ce, kuma ba wani ta ba, dan iyayenta ta yi. Sannan masu cewa Momee Gombe sana'a mai take bayan fim har ta gina wannan masallacin, kowa ya san Momee Gombe yar kasuwa ce. Momee Gombe tana noma, tana da gonakin da ake mata noma, ake sai mata da amfanin gona. Tana aikawa a shiga ƙauyuka a siya barkono ta siyar, a siya a gurinta. Sannan kuma tana aikawa a siyo mata waken suya. Tana yi. Dole sai ta zo ta ce maka ga sana'a. Wani ma ba sai yayi sana'a 10 ba, gaba ɗaya ya bayyana maka biyu, sauran ya bayyana maka. Idan kana neman halak ɗinka dole sai ka ce ga yanda kake samu. Idan kina da wata tambaya ki mani, ni kuma insha Allah zan baki amsa. Nagode, sai an jima.
Fasika ta fito kare ‘yar uwanta fasika, wato Hadiza marar numfashi ta fito kare Ummi Gombe ‘yar uwanta, wadda suke sana'ar barna da rena manzon Allah. Wai wannan ƙazamar fasika ita ce za ta fito, wadda kullun sana'ar ta tallata ƙirjinta da tallata duwawunsu a duniya, shine kawai sana'arsu. Wannan irin 'yan iskan jahilan su ne za su je za su tsoma baki. Ke ne za ki bani time? Saboda ke jahila har ki ce in janye magana? Saboda lalacewan addini, 'yan iska irin waɗannan marasa tarbiyya sun zo sun addabi al'ummar musulmi a duniya. Kuna karantar da rusa addinin manzon Allah, kuna yaƙan ƙarfi da yaji, kuna yaƙan karantarwar manzon Allah. Jahila irin ki, fasika, ke ne zaki zo kike ce min kin bani time? Saboda lalacewa, wai irin waɗannan 'yan iska marasa kunyan wai har suna da baki su fito wani ya magana kan ɓanna, ke ne zaki zo ki magana? Idan ba fasikai ba, menene ku? Sana'ar ku ba rena Allah bace, ba rena manzon Allah ba ne, biyayya ma Allah kuke wannan wurin. Kuna cin haram, kuna shan haram. An fito an soki ɓaran ku, an ce duk wanda yake wannan harkan fasikanci ce. Shine abin da ya bayyana, fasikanci abin da ake muku magana. Amma saboda ke jahila ne, baki je makaranta ba, baki san menene kalmar fisk, baki san menene kalmar fasikanci ba, saboda jahilci. Saboda haka abin da muke bayyanawa shine, zan ga kuma wani alkali ne, jahilin alkali, za a zo ya faɗi sunan da ba haka na faɗi ba, ya ce ni a kanta na faɗi haka, don da ke jahila ne ma baki san shari'a ba. Saboda haka abin da nake faɗa, ku fasikai ne, ku tuba, ku bar wannan sana'ar, ku dawo ku zo ku yi zaman aure, ku yi biyayya ma Allah madaukakin sarki, ku bar wannan iskanci. Domin duk masu irin wannan shigen da kuke na tallata tsaraicin su, wallahi manzon Allah ya ce ko ƙanshin aljanna ba za su ji ba. In ba ku da hankali, ku ci gaba da yi. Wallahi in kun mutu ko ƙanshin aljanna ba za ku ji ba. Mun imani da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Tunda duk yanzu yawanci zaka gani ai kayan da yawanci a online ake nunawa, ake daddorawa. Idan aka daddora kuma wanda mutum ya ce ina so, idan ka je kasuwar, idan ka je zaka nuna masa, ka ɗauki bidiyo ɗin shi ka nuna mutum ya ce to yaya. Tunda zaka gani wani lokacin a online zaka ga kaya sun yi tartar, wani zaka gani kuma a zahiri ba haka yake ba. To ni gaskiya idan nake sai da kayana, in na nuna maka zan maka kuma bidiyo, in maka bidiyo ka gani yaya, ko kuma ka zo ka gani.
Wasu suna ganin cewar siyasa ta yi tasiri wajen farraka Kannywood. Ya kika kalli wannan batu?
Gaskiya to ni ban sani ba wallahi.
A'a, gashi nan wannan yana jam'iyya kaza, wannan yana jam'iyya kaza.
To ai wannan kowa ra'ayinsa ne, kowa ko mutum ba dan fim ba ne ba da ra'ayinsa, wannan zai ce wane yake so.
Kuma kusan babban jarumi ne ya bayyana hakan.
Wannan zai ce bana son wane. To gaskiya ni ban sani ba wallahi.
A kina cikin, a ce kina cikin masana'antar. gashi nan.
A to shi ne Nace maka ba da labar wannan, tunda kowa da jam'iyyarsa ko. Kowa zai ce ina so, ko a kankin kanka kai ma kanka ai kana cewa kana ga jam'iyyar da kake so.
Yanzu misali a ɓangaren ki, wani gyara kika hango a Kannywood da kike zaki, in misali aka ce ki ba da shawara, zaki kawo gyara a cikin masana'antar?
Gaskiya ne gyaran da nake so a gyara. Allah kuma ya taimake mu a gyara. Gaskiya ina son respect. Wallahi ina son respect. Da dealing, idan mutum ya abu, ai dealing din shi. To shi nake so wallahi.
Kamar ya kenan?
Kamar yanzu idan mutum ya, ko mace ko namiji, idan ta yi abu, ai dealing ɗinta. To ina wallahi ina masifa son ai wannan abu, dan zan ba da haɗin kai akan wannan abu.
Kamar misali idan mace ko idan wani yayi abin da bai dace ba, a yi discipline ɗinsa.
Yawwa.
To ana samun irin hakan, kamar wanne kenan?
Kamar mutum ko a cikin Kannywood ɗin namu, wata in ta yi wani abun ko wani in yi wani abun, ai discipline ɗin shi. To ni ina
Da kika ce discipline, wasu suna gani ma wasu duk jaruman ma akan sa su a cikin masana'antar ma ba rijista ba, wata kawai wata ɗauko ta za a yi, ko dangantaka ko alaƙa da darakta ko da jarumi ko da sauran wasu abubuwa, a yi mata hanya ta shiga, kuma ana kallon wato masana'antar ba ana samun irin wannan. Shin ya kika kalli irin wannan abu?
Gaskiya fi sabilillahi sai kana da rijista. Gaskiya mutane suna rijista.
Ai akwai wanda wasu ke cewa an sa su ma ba rijista.
To gaskiya ban sani ba wallahi.
To amma me yasa kika ce sai da rijista?
To ai rijista ta zama dole ka yi ta, tunda in baka yi ta ba za a je location, ko an ɗauke ka aiki za a je location a bi. In a ganka da ID card, in ba a ganka da ID card cire ka ake yi. To kaga ko ni da kuma koyaushe a cikin rijistar nan ana iya cikin yin ta ake, duk wanda zai shigo fim sai an ce kayi rijista, saboda irin wannan case ɗin ka izo an zo a je location dubawa a gani baka da ID card, kaga babu daɗi a ce an kore ka, ba daɗi ai.
To akwai wayanda zaki ga sun taso daga gidajensu ma ba izini sun shigo masana'antar. A matsayin ku na wanda kuka ga jiya kuka ga yanzu, wasu suna ganin cewar a da duk ba a samun irin wannan matsalar, yarinya ta taso ba sanin iyaye. Yanzu gashi matsatsalu suna faruwa, ki ga yarinya ta zo an sa ta a fim, iyaye ba su sani ba, su zo a yi ta rigima, a ce duk sinasinan da aka yi sai an goge saboda an sa ta. Akwai irin wannan?
To ana samun irin wannan abubuwan, to amma kuma yanzu cikin yardar Allah ai kullun gyara harka ake, kullun gyara abin ake. Dan yanzu in dai ba zuwa kai aka kawo ka aka yi maka rijista, to kaga wannan an san komai naka, baka da matsala. To amma kuma wasu za ka gani ana samun irin haka, amma yanzu kullun kai wayewa yake yi. Gaskiya ni dai ba zan ce maka ma yanzu ana samun irin wannan abin ba a harkar industry.
To a ɓangaren ki misali, wace shawara kike da ita ga su kansu matasa, musamman mata masu sha'awar shiga ita wannan masana'anta?
To abin da zan ce wa mata masu sha'awa irin gaskiya, idan kana da wani abu na ko karatu, mutane kawai ku tsaya ku yi karatu, shine kawai ifi. An san shi fim sana'a ce, amma ni dai wallahi bana yi wata sha'awa wata ta shigo wai fim, ba na yi mata wallahi. Kawai ta yi karatunta, in ta samu mijinta kawai ta tafi ta je ta yi auren.
A'a, me yasa?
Kawai ya fi wallahi.
A'a,
Saboda shi fim za ka ga wallahi ya fi.
To amma me yasa?
Kawai ni dai a tawa a nawa ni dai haka nake gani a nawa tunanin da shawarar da zan ba wa mace.
Amma kuma Kin ce sana'a ce.
Shine kawai. Eh, sana'a ce mana dama. To amma in mutum ina da ra'ayi ina so lallai sai ya shiga, amma ni dai a shawara ta kawai mutum ya tsaya yi karatunsa, in ya samu mijinsa ya yi aure. Shawara ta ne da zan ba da kenan. In kuma kana da sha'awar ka shigo, to ka shigo, sana'a ce, ka zo a fafata da kai. Allah ya taimake
Wani zai ce fa Hajiya Hafsa wani abu ta hango, ko kuma tunda ke kina ciki kin hango wani ko wani abu wanda ba a so a faɗa, yasa kike faɗar haka.
A'a wallahi ni dai kankin kaina a ra'ayina wallahi shine nake ba da wannan shawara.
Amma wasu zaki ji suna cewa idan za a shigo a tsarkaka niyya, a shigo da niyyar sana'a.
Eh, dama ya fi ai.
Wanda masu son su shigo
Masu son shigowa ba su shigo saboda wani abu ba. To kar su ce za su yi wannan. In dai ka shigo akan sana'a, ka ce ka san mutuncin sana'arka, to sai ka shigo ka riƙe sana'arka. Amma da ni a shawara wallahi gwara mutum ya yi aure.
Da ya me?
Da ya shigo fim.
A'a, Hajiya Hafsa, suna jin ki fa.
Wallahi Wallahi su ji ni, ai gaskiya ce ne na faɗa ni a ra'ayina. Wallahi.
To ki dan gaya mana wani ra'ayin.
Babu abin da zan faɗa. Ni a ra'ayina ne, ni da na faɗa ka a nawa ra'ayi.
To Hajiya Hafsat, masu kallon za su so su ji su ma kin ga abu ne ai misali na karuwa kuma da kika hango kika faɗa. Ta iya yiwa akwai wani abu da kika gano kike so kuma ki bayyana.
In wallahi ba abin, ni dai a nawa ra'ayi ne, amma an za su shigo, bismillah.
To yanzu misali in muka dan koma baya, wa'in jaruman da kuka yi fina-finai da su, akwai wanda zaki lissafo wanda yanzu sun rasu?
To ai suna da yawa, ai lissafi ma za mu daɗe ne muna yi. Allah kawai ya masa rahama, mu kuma ya ba mu sa'atar da su, amma suna da yawa, Allah ya ji kansa an zuba.
To Hajiya Hafsat ta samu dama, a ce yau ga dama ta samu, kina da dama a Kannywood, wani gyara zaki kawo ko wani ci gaba zaki kawo?
Wallahi zan ka ci gaba da yawa.
Kamar me?
Wallahi da yawan gaske.
A wai ai misali kamar da me da me ki gani?
A'a, na gaya maka da yawa, abubuwa da yawa zan yi su wallahi. Dan ni ina son irin hakan.
To ai misali Hajiya Hafsat, tunda akwai a kudirin hakan, masu kallo dai za su zo su ji. Ai misali kin ga in kika faɗa ma cikin kudirin ki wani zai iya addu'a kuma ba a san addu'ar wani ba.
To zan taimaki jama'a da yawa, dan ni a zuciyata ina son in ga na taimaki mutum a rayuwata wallahi.
To ya batun iyali, Hajiya?
Wallahi ba da su, sai ayan uwa da yawa nake da su. Allah bai bani ba.
Ma'ana an yi auren ba?
A'a, ban taɓa yin aure ba.
To yanzu misali kusan a ƙarshe ƙarshe, idan kika fito ko kika zo hanya, kika biyo hanya, kike yi da musamman masoya?
Wallahi za a tsaya a gaisa, menene a ciki? Za mu gaisa, gaiso mutunci, ai maka addu'a, na ce na gode.
Wasu suna ganin wai masifaffiya ce ke, kina da faɗa a
Ni ɗin ba su san ni ba ne ba. Kuma masifa ai kowa da yadda halitta ce Allah ya halicce shi. Wani sai an taɓo shi a yake yi masifa, haka kawai ba ka zo kana masifa ba sai ka ce taɓaɓɓe.
To wasu suna ganin cewa kusan akwai batu musamman irin manya na ciki, in abu ya zo ko akwai wani abu ko kuɗi ko sauran wasu abubuwa, a matsayin ku na ƙananu wasu suna ganin ba a basu. Shin akwai ana samun irin wannan matsalar ne?
To shi wannan lamari ne ai na rabu. Duk abu da in Allah ya rubuta maka rabanka ne zaka samu, tunda suna yi din. Wani in bai samu ba wani zai samu. To ni kuma irin wannan ina jin daɗi, ko ni ban samu ba, wani namu ko mace ko namiji yayi rabon wani abun, idan wata ta sama ya uwa ta ce, wallahi ina jin daɗi.
In ke
Tunda muna da yawa. Muna da yawa.
To kenan ana samu kenan a danne din?
A'a, kowa da shi na gaya maka, na ce maka ai muna da yawa, idan wani ya samu wani bai samu ba, babu da ba laifi ai a cikin wannan lamarin. Wata ran zaka samu kai ma, tunda muna da yawa, magana ta Allah. Kuma suna yi din, suna iya bakin ƙoƙarin, suna yi, suna rarrabawa. Ko menene dai, Allah dai ya taimake mu.
To yanzu misali a masana'antar nan wace babban ƙawarki?
Gaskiya ni kowa nawa ne Allah, kowa nawa ne, ba inda zan ware.
Wanda kika fi jin daɗin aiki wai da ita?
Wallahi kowa nawa ne.
Wasu suna ganin ai wai kun fi jituwa da Hadiza Kabara.
Hadiza Kabara ai ƙawata ce dama.
Da ita da wa kuma?
Suna da yawa ai.
A bacin ita misali.
Shi ne nace maka ai muna da yawa, nace maka ba zan ce maka wai ga wance wance wance, muna da yawa, kuma ni kowa wala kowa ni.
To yanzu aka ce miki da Hadiza Kabara da Fati Muhammad ki ɗauki ɗaya.
Ni wala duka ina son.
A wai ɗaya zaki ɗauka.
Ba wanda zan ɗauka, dukkan su ina ƙaunar su, ina kuma son su wallahi, ina kuma yi masa fatan alkhairi.
To misali akwai wata shawara da zaki ba shi hukumar wannan masana'anta, ko shawara ko wani ɗan tsokaci musamman akan wani abu don dai ƙara tsaftace masana'antar?
A alhamdulillah, shi shugaban wannan mai tace fina-finan ai na iya bakin ƙoƙarin sa.
Wato Al-Mustapha kenan?
Wallahi ba abin da za mu ce masa, eh wallahi ina ƙoƙarin shi wallahi Allah.